Wanda har aka kai aka kashe Sayyidina Husaini. Da aka kashe Sayyidina Husaini nan, sai Annabi yana ba da labari tun kamin ya je lahira, ya ce wallahi ranar kiyama idan ya yi, za a shelance a ce ahalil mawqif, mutanen taron kiyama, kowa ya rufe idonsa, yar manzon Allah za ta wuce. Kowa ya rufe idonsa, kowa ya rufe idonsa, ga yar manzon Allah za ta wuce. Za ta ɗauko rigan da aka kashe Husaini da jini, ta koma wajen Allah ta ce, Allah, ba zan gushe ba nan sai ka karɓo mun fansana a wajen wanda suka kashe Husaini. Sai na a Fadima kenan. Sadaka babu wani abin da za ka yi ka biya haƙƙinsu, babu wani yadda za a yi wani abu wanda za a yi ka ce ka tauye darajarsu, Allah ya ƙyale darajarka. Saboda a taƙaice, ba na son tsawaita magana da yawa, malamai sun yi magana da yawa. Kusan ahlul baiti waɗansu mutane ne wanda Allah ya tsare, ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa wa ahlul baiti wa yutahhirukum tadhira. Saboda ka kashedin mu, kashedin mu, akhir din mu, duk wanda aka ce ya danganta ga manzon Allah, kowane irin hali ka gan shi, ya fi ƙarfinka, ya fi ubanka.
Akramakallahu.
Ai ba Allah ba ruwan shi. Sharifi za ka gan shi wani lokaci yana abin da bai dace ba, ba ruwan shi, wallahi ya fi ƙarfinka. In ka ga dan sarki ya sha giya, ka je ka faɗa mana in baka ci duka ba. Ko?
Akramakallahu.
An ce maka an halatta mishi giyan ne, amma alfarmarsa tana nan, ta ba alfarman a ɗaure ka. Saboda haka 'yan gidan Annabi Muhammadu, 'yan gidan Annabi Muhammadu, ‘'ya'yan Fadima da Annabi ke cewa Hassan da Husaini ku ne shugabannin ahalul janna, ku ne samarin ahalul janna. Saboda me? Ranar da aka kashe Husaini nan, an ɗauko kansa ana tafiya za a je wajen Yaridu ɗan Mu'awiya. Sai aka gani a wani dutse an rubuta atarju ummatan qatalu Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Wai al'umman da suka kashe Husaini suna ƙaunansa ceton kakansa ranar hisabi kuwa? Suka tsaya suna mamaki, wai yaushe aka yi rubutun nan ne? Aka ce ai tun kamin Annabi ya zo duniya ake faɗa. Kamin Annabi ya zo duniya an faɗi irin wannan. Saboda ka Sayyidina Fadima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoka ne daga gare shi, ni tsoka ne daga gare ta. Idan ka taba Fadima, ka taba manzon Allah. In ka taba Ahlul Bait, ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ruwanka, abin da yafi karfinka yafi karfinka, kai dai ka so su, ka girmama su. In kana da hali, ka yi masu hidima. Idan kai masu hidima, to za ka ga abin da.